Mutumin da ya kamata akwai filin sauka da tashin helikwafta a saman gidansa. A wannan ɗan ƙaramin gida mai fasalin alaba kuma samu yake zama da ahalinsa. Wannan ne gidan wanda ya fara ƙirƙiro helikwafta a garin Gombe. A irin wannan gidan fasihin da ya fara ƙirƙiro gidan rediyo a arewacin Najeriya ke zama. Jagoranmu na mai ka iya ba mai ka karanta ba, Honorable Dr. Kakale, ya jagorance mu kai masa ziyara. Bayan shekaru 50 yana kirkire-kirkiren ci gaban Najeriya, Alaramma da bai taɓa zama a ajin boko ba, sai a wannan lokacin jami'a ta bashi digirin koli-koli na PhD da ko a cikin 'yan boko sai wane da wane ke iya samowa. Ɗan Gombe ne da bai yi karatun boko ba, amma shi ya kirkiro wannan janareto na ban ruwa da bata amfani da man fetur. Ku faɗa YouTube channel ɗin nan na Hausa Guy domin kallo da jin almaran gaskiya kwanne ya girma kaka. Kada ku manta ku danna subscribe tare da latsa alamar ƙararrawa. A yanzu Dr. Hadi sunansa. Tun a 1971, sannan ma wannan dattijan na ɗanye sharaf ɗauke da kwakwalwan kirkira. Ya kirkiro abubuwa masu yawa, sai dai abin haushi tun wancan lokaci ƙasa na karrama wasu da CON, OFR har da su OON kawai don sun iya cin zaɓe. Malam Hadi da irin su ƙasan ya kamata ta yi alfahari da su, ko takardar fifita tuwo ba a taɓa basu ba. Ni dai na naɗa wannan akwatin da suna kundin tsatsuba. Akwatin komai da ruwanka kenan. Daga nan Dr. Hadi ke sarrafa komai a gidansa. Ta wannan akwatin yana iya kallon har da masu tunkaro gidansa da kowane kusurwa a cikin garin Gombe. Sai ga mu tsundum muna kallon kan masu CCTV a ɗakin Dr. Hadi.
Na biya kafinta yana mun akwati, ina zaune yanka mun nan, ya ce shi bai gane wannan akwati ba, kaman kofi na gawa, kaman meye ne. Na ce ni dai kamar yadda nake so in biya ka. To da na zo na yi, sai na ga in na bar shi a katakonsa haka na planki plywood ba zai kyan gani ba. Sai na siyo ledar masu rigan siddi na mashin, na sa green a nan, na lulluɓe wannan da white. Ga yanda na yi ciki. Ga yanda na yi cikinsa. Na yi construction, wannan shi yake min acting decoder na DVD. Na yi wannan main control, nan DC supply, main amplifier, power supply, CCTV decoder, DVD, AC control su ne a can. A ɗazu na faɗa maka cewa da na yi wannan sai na ce to don me zan sayi TV na bature in yi nawa mana. Shi ne na yanka gilas ɗin window na wannan, na yanka shi biyu na sa a nan. Wannan ba TV ba ne, gilas ɗin window na ne. Sai an ɗaga shi haka za ka gane cewa gilas ne na haska masa globe ɗin LCD yake ban hoto, ka gan shi? Yes, ba talabijin ba ne, ni na yi abina da gilas ɗin window na. Da farko suna na Hadi Usman. An haife ni a garin Azare a shekarar 1953. Ina da shekara 2, 1955, muka ƙaurato da iyayena gaba ɗaya zuwa Gombe. Saboda haka a Gombe na tashi, a Gombe na girma, a Gombe na sani, amma haihuwa ni haifaffen garin Azare ne. Babana malami ne na addini. Na yi karatun allo a gunsa, sa'an nan ya tura ni karatu ƙauyukan Borno, na je na zazzaga muka dawo, ina da shekara 12 na yi saukan Kur'ani. Na koma kuma karatun littattafan musulunci a gun babana har zuwa lokacin da yawan haɗe-haɗe tun ina ƙarami, in gyara tocila, in je juji in tsinto batira, in zo in haɗa in yi tawa tocila ɗin, yi lantarki a gidanmu. Tun lokacin Gombe ba lantarki, ba a ma san shi ba. Ni ina yin nawa a ɗakina da batira na torchlight. To bayan tafiya ta yi nisa sai na mai da hankali a waƴannan ƙirƙire da haɗe-haɗen, wanda babana ra'ayinsa ba haka yake so ba, shi karatu yake so a mai da hankali ya zama. To na sha wahala matuƙa. Duk abubuwan da na ƙirƙiro dai kaza sai zo ya yayyage ya zubar. Sai lokacin da a 1973, tsakiyar 73, shehunan malaman ƙasar nan, har da su Sheikh Ibrahim Inyas, musamman akan gidan rediyo na suka kawo ziyara gidanmu, suka ga wannan. Babana ya yi ta farin ciki yana cewa a kan sanadin abin da na yi wa'annan suka taru a gidansa, to daga yau duk abin da nake so in yi ya yarda in je in yi, ya haƙura ya bar ni. To daga lokacin na samu sake nake iya yin ko meye ne. To tun lokacin ne sai na mai da hankali, an ba ni dama abin da nake so nake sha'awa yanzu an yarda in je in yi. Sai na shiga ƙirƙiran abubuwa da yawa. Muna kan yi irin fitilu na masu gidan kaji da in an ɗauke wuta a shaguna da security na gidaje da kuma duk abubuwan da kuka gani yanzun nan har zuwa yau.
Amma muhimmai da suka ɗau hankalin jama'a ko ma duniya duka, su na wawware na ce na yi guda 78. Wanda latest a cikinsu shine dry season irrigation water pump da na yi. Su ne kaman sababbi yanzu. Eh to, akwai wani abu da mutanen Kano sun mun haƙuri. Sukan ce Kano ko da me ka zo an fi ka. Ba sa son ce na je na yi radio station a Kano da yake covering duk Kano ba Kano bai yi ba. Wannan magana ta zama ina tsokanar su da shi, ba sa jin daɗin ta. To wannan yana cikin abin da yake ban dariya. Domin mutumin Kano yana da wata al'adar komin girman garinku. A shekara ta 6 a Kano, duk wata zan zo gida in koma. Amma in na koma sai a ce mun zo ba mu same ka ba, an ce ka je ƙauye. Eh, ko ina ne garinku ba Kano zai ce ma ka je ƙauye. Eh, to saboda haka ni kuma nake cewa to amma kuma kun ce ko da me kuka zo an fi ku, eh to na yi radio station da yake covering kaza da su ma'aikata har 33, ko kuma ba ku yi ba.
Me ka iya ba me ka karanta ba, ba ko shakka makarantar boko da kyau, sai dai ilimi ba iya boko ya tsaya ba. Don wasu na ganin iya turanci shine boko, sun manta Toyota, Honda da Marsandi duka ba turanci ya kirkire su ba. Shekaru sun ja duk da cewa dakta ya ce tsufa a zuci take. Haka dai muka caccafke rakiya har bakin mota. A yanzu dai wannan dattijo ya kamata ya samu one love daga gwamnatin tarayya. Kai har da ku da kuke kallon wannan bidiyon, don haka mu haɗa comment section.